Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Bello Ibrahim Bello daga tashar MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na Goron Juma'a. Abu ne sananne cewa mu al'ummar Najeriya muna cikin wani yanayi na matsi na tattalin arziki. Kai da gani na ka san ikon Allah ne kaɗai ke riƙe da ni, ba dabara ta ba. Rayuwa ta yi tsanani da babu wanda ba shi da saƙo mafi ƙaranci guda ɗaya ga shugaban ƙasar Najeriya kan halin da ake ciki. Duk da dai masana harkokin siyasa da gudanar da mulki da dama suna da ra'ayin kan cewar alhakin ba na shugaban ƙasan ba ne kaɗai. Sanatoci, 'yan majalisu, kai har zuwa kan gwamnoni suna da rawar da za su iya takawa wajen sassauta raɗaɗin yanayi. To, ko ma dai wace irin jarabawa kake ciki, ya zama wajibi ka gode wa Allah, domin ko kana waigawa baya za ka hango dubban ɗarurukan mutane da ka fi su. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fita cikin girmamawa dan ɗauko saƙonnin talakawa zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda masu iya magana suna cewa babba juji. Sai ku biyo mu. To, wane saƙo za ka ba shugaban ƙasar Najeriya kan halin da ake ciki na rashin tsaro da matsin tattalin arziki?
Ya tausaya mana. Akwai abin da yake faruwa shine akwai bayin Allah suke cikin wani kunci a rayuwa wallahi. Ko ba haka bane? Kaga kamar mu masu ɗan ƙarfi muka ɗan yi buge-buge, akwai wanda ba su iya sai buge. Kuma yanayin rayuwa da ya kasance gashi ana cikin wani hali, tunda shi shugaba ne, ba za mu zage shi ba, za mu masa addu'a ne, amma ya dinga tausaya wa 'yan uwa musulmai dan girman Allah. Ba ma musulmai ba, iya mutanen da suke Najeriya ai suna ƙarƙashin sa ne, ko ba haka bane? Sai ya taimaka ya duba halin da ake ciki, saba wani abu. Ai ba zagin shugaba, ko ba haka bane? Amma dai a taimake mu a ga yadda rayuwa take shi saba wani abu. Amma kuma duka mutane akwai wanda suke kwance ba lafiya, babu kuɗin za a yi jinya, ko ba haka bane? Amma idan ya taimake mu aka duba yanayi, abin ya ɗan sassauci kaɗan, za a samu sauƙin rayuwa, ko ba haka bane? Ya duba yadda muke ciki aka sanar shi saba wani abu. Abubuwa sun cakube, sun tarke, ga tsadan abinci, ga shi ba kuɗaɗe a mutane, ga kuma tsadar rayuwa da ake irin su mai, abun hawa, ko ba haka bane? Mu dai muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, kuma ya duba halin da ake ciki, don Allah ya taimaka mana abubuwa sun sauko a ƙasar nan. Allah, muna cikin wani ne a rayuwa ce saba wani abu.
To, wane saƙo za ka ba shugaban ƙasar Najeriya kan halin da ake ciki na matsin tattalin arziki da rashin tsaro?
Eh, a gaskiya, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni dai saƙon da zan ba da shugaban ƙasa a wannan yanayi da ake ciki, gaskiya yanzu ya kamata wakilan sannan da ya ba su amanan da za su ke kulawa da duk in wani abu da zai shafi kamar da talakawa suna son su buƙaci wani abu, ya sake shiga ya duba su, don gaskiya yanzu halin da ake ciki, gaskiya ana cikin wani irin hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wallahi yanzu kaga dai yanzu dai damana ne, to amma wallahi na faɗa ma mudu ɗaya na masara yana ƙoƙarin ya gagari mutum.
Babu wani saƙo za ki ba shugaban ƙasar Najeriya kan halin da ake ciki na matsin tattalin arziki da kuma rashin tsaro?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Hajara Turun. Ina gaisuwa da fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu. Kuma ina fatan zai tuna da mu a lokacin da aka yi wannan abu, mun yi shi ne domin kowa ya huta. Kuma muna ganin kamar shi zai zo ya dan tallafa mana, tunda shi dai ba fin ya kuma ne, amma muna ƙarƙashin shi ne. Duk abin da ya faru kaga da shi zamu dogara, tunda dama shi ya ɗauke alkawarin zai dan taimaka mana. Amma gaskiya Najeriya yanzu tana cikin wani hali na matsin tattalin arziki da rashin aikin yi, da yaranmu da suke karatu kuma ba ci gaba, ko ba haka bane? Na biyu shine ya duba ya tallafa. Dama shi ya alkawarin da cewa idan ya ci wannan zaɓe zai taimaka ma talakawa ne, shi ai na talakawa ne. To ya kamata ya duba da ƙarƙashin su zuwa samansa menene yake tafiya. Idan bai sani ba sai ya bincike ya duba. Amma a gaskiya ana cikin wani wahala. A yanzu haka muna da marayu ma wanda suna nan suna karatu, sun jabge a gida ba abun yi. Saboda haka kuma ya duba da kashe mutanen da ake yin nan, domin komai da ka gani muƙaddari ne, amma Allah ya ce su za su yi ƙoƙari su yi bincike abin da yake cikin tafiya yake faruwa. Saboda haka abin da za mu ba shi shawara kenan, ya tashi ya duba ya tallafa ma Najeriya don Allah don Annabi, ya tallafa ma marayu, kuma sana'an nan da matasa ba su da shi, da Allah ya tashi ya buɗe kamfanonin da matasan nan za su samu aikin yi. Zaune garin nan ba shi da daɗi, ga mata a gida. Yanzu in ya zo ya duba wurin injin nika, sai leda bag ne fa ake kai nikan abinci, abin da za a ci. Mai mata biyu ya sallami ɗaya, mai ɗaya kuma ma in ba hali ya sallami ɗaya.
Ya zauna haka, to ai ba alkhairi ba ne. To ya duba dan Allah dan Annabi, ya duba ya tallafa.
To wani sako za ka ba shugaban ƙasar Najeriya kan halin da ake ciki na rashin tsaro ga matsin tattalin arziki da talaka suke ciki?
Eh to, shawaran da zan bashi shine ya kamata yi tunani akan cewa mu ne manyan gobe, saboda sai an tallafe mu ne mu ma za mu iya tallafan waɗanda za su zo daga bayan mu. Idan mun yi karatu ba mu samu aiki ba, zama haka kawai yana kawo mummunan tunani. Shi yasa wasu ke ɗaukan adda, takobi, suna bin gidan manya suna fashi. Amma mu ba fatan zama haka muke ba. Mun yadda da kaddara, kamar yadda Allah ya kawo mu lokaci, komai zai zo ya wuce. Amma babban abin da nake so a gamsu da shi shine idan har da hali ya duba matasa, ma'ana mu ne manyan gobe, ya duba ya sama mana aiki. In ma ba aikin, a ɗan bubbuɗe wasu wurare da za mu samu abin yi, ba wai mu zauna haka ba, saboda gujewa mummunan tunani da kuma hangen kayan wani. In kana da sana'anka ba za ka kalli kayan wani ba, amma in baka da sana'a zai zama na koyaushe kana kallon kayan wani ne, kana ganin yana burge ka. Watakila wanda yake da shin ma ka fi shi ilimi, ka fi shi hanyar samu, amma saboda baka da wani babba a ƙasa ba a ɗauke ka aiki ba. Kaga iyayenka sun sai da komai nasu, sun yi fafutuka, ka yi karatu, amma at the end lokacin da zaka taimake su ba aikin. Ko da ka je amma interview ko ka ci, sai a nuna kai ka yi haƙuri, ba ka zo da wanda ya kamata ka zo ba, sai dai ka ƙara nema. To babban abin da yake damun mu a ƙasa kenan. Game da tattalin arzikin ƙasa kuma ba mu san me manufan shugaba ba, saboda mu mabiya ne, ba za ka san abu batun da ba a cikin shi kake ba. Ko da yaushe mu muna fatan alkhairi ne ma ƙasar mu. Mun san wata ran za mu tsallake jarabawan nan, amma da Allah muna roƙo ga manyan mu maza da mata, arewa da kudu, gaba ɗaya Najeriya uwa ɗaya ne, Yaroba, Fulani, Hausa, gaba ɗaya mun ɗauka abu ɗaya ne. So dan Allah muna son duk wani shugaba da ke da hali, yake da ganin cewa zai iya wani abu akan rayuwar matasa saboda goben ƙasanmu, so muna son dan Allah ya iya yin shi tsakani da Allah. In ma ba zai dan Allah ba, dan aljihun shi ne, to ya kwatanta adalci ta yadda mu ma za mu samu mu kwatanta mana bayan mu. Wannan shine saƙona.
Wani sako kake da shi zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya kan halin da ake ciki na matsin tattalin arziki ga kuma rashin tsaro?
Eh, saƙon da nake shi ga shugaban kasa zuwa ga yanayin rayuwa da muke ciki, a matsayin gaskiya mu a yanzu ba ma jin daɗi, sai dai muna masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon gyarawa, sabila da rayuwar ta kai intaha. Talaka yanzu yana cikin wani matsatsi fiye da yadda ake tsammani, musamman ma mu arewa nan, sabila da ga rashin tsaro, ga rashin tattalin arziki, ga kuma ayyukan da muke na sana'a hannu ba ci gaba. Yanzu idan komai muka ce fetur za mu yi amfani da shi, mu masu sana'a hannu ne, muna walda da sauransu, in muka ce fetur ne za mu yi amfani da shi, gaskiya ba riba. Ga rashin wuta. Yanzu yau kusan kwanan mu 10 ba wuta. Haka muke fama da cacan man fetur. To shine yanzu muna fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa ya ji kokenmu da muke ciki, mu mutanen arewa, ya duba ya tausaya mana yanda za mu ci gaba mu tattalo rayuwarmu da 'ya'yanmu.
Masu kallo, kun dai ji sakonnin 'yan uwanmu talakawa, da fatan ya isa muhallinsa, kuma za ku iya ajiye mana naku sakonnin a comment section domin tura shi inda ya dace. Ku kasance da mu wani sati domin ganin wani sabon shirin namu. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu akan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X at MDC Studios and Crafts domin ganin wasu shirye-shiryenmu. Mu kasance lafiya.